Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Kamar yadda kuka sani dai, a koda yaushe ni ne naku Ɗahiru Idris Kadage. A yau na kawo mana wani bidiyo ne yadda za ka yi saving na status. So da yawa za ka ga wayansu suna amfani da normal WhatsApp ne, shi kuma dokar normal WhatsApp ba ka da daman ka yi saving na wani status, sai dai ka yi amfani da GB WhatsApp ko wani, ko misali business WhatsApp. So wayansu kuma ba su da business ko no abin nan ko GB, sai dai kawai normal WhatsApp. So idan kana amfani da normal WhatsApp ne, ga dama ta same ka, za ka iya yin saving na status wanda ya burge ka. Za ka ga wani ya sa hoto mai kyau ko bidiyo mai kyau a status, kuma kana son ka yi saving amma ba ka da dama. So idan ka biyo ni a wannan bidiyon har ƙarshe, zan nuna ma yadda za ka yi downloading ɗin application ɗin. Zan ajiye ma link ɗin application ɗin a ƙasan description, sai ka shiga ka yi downloading nashi, sai ka wato yi save. Za ka iya saving bidiyo ko wato hoto wanda wani ya turo a status nashi. Amma idan yau ne shigonka na farko a cikin wannan channel mai suna Tech and Tricks, ina neman alfarma da Allah ka taimaka ka danna min subscribe, ka danna min alamar ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi all, ta yanda duk lokacin da na ɗaura sabon bidiyo za a san da kai a cikin gaggawa. Ba tare da ɓata lokaci ba dai kawai. So sai mu nemi wato application namu bayan ka yi downloading nashi kamar yadda kake gani. Wannan shine status saver. So idan ka shiga za ka ɗan jira, gashi nan ya nuna ma alaman "Let's start" a ƙasa. So nan ake so ka taɓa. So bayan ka danna shi, sai ka shiga wato continue nan kenan. Idan ka danna continue, za ka ba shi allow permission kenan. So gashi nan ya baka allow, sai ka danna allow. Bayan ka danna allow, sai ka ɗan jira. So wayannan features ne na application ɗin, gashi nan suna baka tallan shi, gashi nan kamar haka. Sai ka danna wato got it ɗin nan. Wato idan ka danna got it, zai kai ka cikin application ɗin kai tsaye. Ka riga ka gama bashi duk wani permission. So yanzu wannan nan gurin image ɗin nan, sai kuma nan bidiyo, duka duk idan an turo hoto ko bidiyo wani ya sa, duk za ka iya dubawa a ciki ka gani. Idan wani ya burge ka, za ka yi downloading. So yanzu misali wannan hoton, ga a gefen shi nan, gashi nan an yi alamar arrow. Sannan wannan ma haka, yanda kuke gani, duk gasu nan an yi alamar arrow ya kalli ƙasa. So za mu gwada da wannan guda ɗayan nan, arrow da ya kalli ƙasa shi ake so ka danna. Kana dannawa zai yi good, ka gani kamar yadda kake gani. Da ka danna ya yi good, kawai ka riga ka yi saving ɗin shi. Yanzu sai mu koma kan bidiyo. So bidiyo gashi nan, na riga na yi shi downloading ɗin bidiyon da yake kan status kenan. Guda ɗaya ne kawai na samu, wani ya turo bidiyo a status nashi. So duk wannan hanya ce da za ka yi ka wato downloading, ka yi downloading na status ɗinka. Duk wanda kake ka ga ya maka kyau za ka iya yi. So yanzu wannan misali duk gasu nan na yi downloading nasu. In dai ka ga ka danna ya baka good, to ka riga ka yi downloading nashi. So nan inda ku ga ina nuna muku save ɗin nan, a nan ne za ka shiga, duk za ka ga abubuwan da ka yi saving nasu a kan wayanka. So wayannan hotunan ga su nan guda shida da kuke gani nake zagaye muku. So duk na riga na yi a downloading nasu ne, wayansu ne sun turo, abokanai na ne sun sa status yanda kuke gani. So duk za ka yi ka abun nan, ta nan ne kawai za ka yi kana saving in kana amfani da normal WhatsApp ne. Duk gashi nan za ka iya shiga ka ɗan dudduba shi. So na gode, na gode. Ni ne dai naku Ɗahiru Idris Kadage. Kada ku manta ku danna min subscribe, ku danna min alamar ƙararrawar sanarwa, ku zaɓi all, ta yanda duk lokacin da ɗaura sabon bidiyo za su san da ku a cikin gaggawa. Na gode, sai mu haɗu da ku a wani bidiyo na gaba.